'Yan Nijar sama da 11,000 sun bar gidajensu saboda kaucewar 'yan ta'adda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka fara halarta wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa a kai tsaye. Tashar Ɗan Isa a shirye take ta ci gaba da kawo muku labarai masu muhimmanci. Bari mu tsunduma cikin rahoton namu. 'Yan Nijar sama da 11,000 sun bar gidajensu saboda kaucewar 'yan ta'adda. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 11,000 suka tsere daga gidajensu a yankin kudu maso yammaci da ke jamhuriyar Nijar sakamakon har-haren ta'addanci da suka mamaye yankin. Wata sanarwa da sashen kula da jin ƙai na majalisar ya fitar ta ce waɗannan mutane na tserewa ne daga ayyukan waɗannan 'yan ta'adda da ke ɗauke da makamai a yankin Tillaberi da ke iyaka da ƙasashen Burkina Faso da kuma Mali. Hukumomin Nijar da ke yankin sun ce sun samu rahoton tserewar mutane sama da 10,800 daga ƙauyukan guda tara a yankin Urno Guledojo tsakanin ranar 3 ga watan Yuli zuwa 9 ga wata. Sanarwar OCHA ta ce yanzu haka sama da mutane 8,430 sun samu mafaka a Ouro Gueladjo, yayin da 2,140 ke Torodi, sai kuma 215 da suka kusa birnin Yamai. Hukumar ta ce barin yankin a biyo bayan kashe wasu mutane biyu da aka yi a daren 3 ga watan Yuni, tare da wa'adin da 'yan bindigar suka baiwa mutanen ƙauyen cewa su bar gidajensu a cikin sa'o'i 72. Majiyoyi sun ce haka waɗannan 'yan gudun hijira na zama a cikin azuzuwan makarantu ko kuma gidajen wasu 'yan uwansu. Da ma yau aka shirya cewa hukumomin Nijar za su raba tan 85 da kayan abinci a matsayin agaji waɗanda mutane, yayin OCHA ke ƙoƙarin samun taimako jami'an tsaro domin gudanar da aikin agaji. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce. Sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.